Shugaban ƙasar mai barin gado Muhammadu Buhari ya ce ya jagoranci aikin ɗaukar sojoji 60,000 a tsawon mulkinsa na shekaru 8 domin inganta tsaro. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da manyan jami'an ma'aikatar harkokin wajen Amurka da ma'aikatar tsaron ƙasar suka bi sahun hafsan sojan Najeriya, Air Vice Marshal Idi Gambo Lubo, da sauran abokan hulɗar Najeriya domin murnar kammala aikin dala miliyan 38 na inganta sansanin sojin sama wanda ke Kainji a jiya. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya haɗa mana wannan rahoto.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari mai barin gado ya bayyana haka ne a wajen taron sojojin Najeriya da kuma gabatar da fareti na shekara ta 2023 a dandalin Eagle Square da ke Abuja. An gudanar da faretin dakaru daban-daban a yayin da ake yin ritayar tsoffin launuka da kuma gabatar da wasu sabi waɗanda suka maye gurbin su. Ya gabatar da sabbin tutoci 81 ga rundunar sojojin Najeriya daban-daban. Hakan dai wani sirri ne na zaburar da dakarun soji kan haƙƙin su na kare ƙasar su. Cikin jawabinsa, shugaban Muhammadu Buhari na Najeriya ya ce sama da sojoji 60,000 ne aka ɗauka aiki ƙarƙashin kulawarsa. Ya ce shigar da kasafin kuɗin shekara ga rundunar a tsakanin shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2022 kaɗai, an samu damar sayo ɗaruruwan motoci masu sulke da tankunan yaƙi da masu ɗaukar makamai don ƙara yawan waɗanda aka sayo a baya. Tare da alfahari cewa gwamnatinsa ta sami ci gaba mai ma'ana a fagen yaƙi da 'yan tada ƙayar baya da 'yan bindiga da masu satar man fetur da masu garkuwa da mutane.
It is with a great mixture of joy and pride that I congratulate the Nigerian Army on this all-important occasion of trooping and presentation of Colors Parade 2023.
Ya ce cikin farin ciki da alfahari nake taya sojojin Najeriya murna kan wannan muhimmin lokaci na gabatar da rukunin launi na shekara ta 2023. Abin aminci ne a gare ni in gabatar da launuka ga sassan da suka taka muhimmin rawa wajen tabbatar da kare ƙasarmu. Wannan ci gaba ne a ƙoƙarin da muke yi na ƙara ƙarfafa sirrin ƙarfin sojojinmu da babban matsayi a cikin rundunoninsu. Ya bayyana cewa ƙarfin yaƙi da sojojin ƙasar ya yi ƙaranci a shekarar ta 2015, inda ya ƙara da cewa duk da haka cikin shekaru 7 ƙarfinsu ya ƙaru matuƙa, inda rundunar ta zama ta huɗu a matsayi a cikin sojojin Afirka daga na bakwai a shekara ta 2015. Gwamnatinsa ta ce tsare-tsare da aka shigar cikin rundunar tun a shekarar 2015 sun baiwa sojoji damar kai farmaki wajen 'yan ta'adda, wanda zakakurin aikin ya yi sanadiyar kwato yankuna da 'yan ta'adda ke riƙe da su. Ya shaida wa taron manyan hafsoshin tsaro da sarakunan gargajiya da manyan jami'an gwamnati waɗanda suka shaida bikin cewa samar da kafar jirgin saman soja na ɗaya daga cikin manyan abubuwa da ake ci gaba da faɗaɗa aikin sojojin Najeriya. Wannan rukuni idan an kammala aikinsa, a cewar shugaba Buhari, zai taimaka a tura rundunar kai ceto da kwashe mutane cikin sauri tare da isar da kayan aiki cikin gaggawa. Manyan jami'an ma'aikatar harkokin wajen Amurka da ma'aikatar tsaro sun bi sahun hafsan sojin Najeriya don murnar kammala aikin da kuɗinsa ya kai dala miliyan 38 na inganta sansanin sojin sama. Shirin A29 ga Najeriya shine kayan makami na Amurka mafi girma da aka yi ga wata ƙasa da ke kudu da hamadar Sahara, kasancewarta mai bada gudunmuwar tsaro da kwanciyar hankali a Najeriya da nahiyar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda shekaru 2 kenan da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ke kan kujerar mulki. Wanda tun a baya farkon kama mulkinsa yawa al'ummar ƙasar da yawanta ya kai sama da miliyan 25 alkawarin inganta rayuwarsu a ɓangarori daban-daban. Ɓangaren kiwon lafiya guda ne daga cikin muhimman ɓangarori na rayuwa. A game da haka ne Abdu Halilu ya tattauna da Dr. Ilyas Idi Mai Nasara, ministan lafiya na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, akan nasarorin da aka samu game da kiwon lafiya a cikin shekaru 2 a faɗin Nijar. Ga kuma yadda hirar tasu ta kasance.
Abin da ya kawo shi gine-gine ne na asibitoci na CSE da kuma case de santé, kamar gidan magani ƙarami da an ka maida babba, case de santé da an ka maida CSE. Kamar mun samu adadi 100, tunda yanzu haka akwai wasu an soma ba a idda su ba. Zancen ga nake maka, cikin sati 1 zuwa 2 akwai gidan shan magani 68 da za mu karɓa. Kenan sai in ce maka wannan shi ya ba da dama an ka linkaya, an ka ƙara abin da ake ce ma kyautata lahiya.
Za a iya cewa Gina asibitoci kaɗai shine ya kawo wannan ci gaba da kake magana an samu?
Bayan shi, in ka ɗauka, akwai kayan aiki da sun ka ƙaru. Abin da ake ce ma kamar likita uwa da ɗanta, ba inda ba a kai abin da ake ce ma automat ba, sai HR daban-daban. An sake kayan aiki, an ƙarfafa kayan aiki. In ka ɗauki maye-mayan asibitoci kamar hôpitaux de référence, akwai kayayyaki da yawa da an ka sake, da an ka gano kamar wa'adinsu ko ya kai ko ba su ba da bincike wanda muke so, an ka sake su. Yanzu haka cikin 2022 an yi odar kaya bisa fannin projet na Banque Mondiale na sake duka kayan aiki masu muhimmanci na cikin duka jihar ga takwas da nake maka zance.
Game da maganar kayayyakin asibiti da kake ambato, wane tasiri suka kawo game da canza fasalin gidajen asibiti a faɗin ƙasar Nijar? Ganin cewa har yanzu ana ɗaukar marasa lafiya kan jakkuna ko kuma amalanken shanu a wasu wurare na Nijar zuwa kai su asibiti.
Kaga kayayyaki da mun kai ta karɓowa, kamar kayayyaki na bincike, abin da ake ce ma CSE, kama aji na biyu ko CSE type 2, fiya da na CSE kusan 300. In ka ɗauki ambulance ambulance na ɗauka 'yan malati cikin waɗanga shekara 2, waɗanda sun ka shigo ga hannunmu wajen 125. Yanzu haka akwai ambulance 40 waɗanda za mu karɓa nan da wata 2. Kaga sanarwar ta hito jamin majalisar ministoci da an kai. In ka ɗauki motoci waɗanda ake zuwa ana shaushawa, ana supervision, abin da mun ka karɓa sun kai adadin mota 150. Sati ma wanda ya huce mun karɓi 75 nan da an ka sa kowane department an je an kai ansa.
Wajen yaƙi da cututtuka, ina aka kwana game da alƙawalin da aka yi wa talakawa a Nijar?
Yaƙi da ciwace-ciwace, magani da shaushawa, lalle alƙawali wanda shugaban ƙasa ɗauka, akwai wani zama da an kai na ƙasashen duniya game da shaushawa, inda ya ɗauki alƙawalin tun 2021 za a keɓe kuɗi kuma za a ba da su tun farkon shekara game da sayan shaushawa. 2022 waɗannan kuɗi ko da shekara ta fara an ka hiddo su, an ka ba da miliyar 4 da an ka yi tanadi, an ka ce za a ba da su wajen shaushawa. In ka ɗauki kamar masassarar cizon sauro ta yi kamari ƙasa ga, in ka ɗauka 2021 mun samu kamar adadin mutum miliyan wajen 4 da sun ka kamu da wannan ciwon. Game da irin alƙawalin da ya ɗauka, an kasa hannu cikin aljihu, masu kama ma gwamnati sun kasa hannu cikin aljihu. 2022 da mun ka yi bita bayan maganin da an kasa game da irin maganin da ake yi kyauta har waɗanda sun ka wuce shekara 5 game da masassarar cizon sauro, adadin waɗanda sun ka kamu da wannan masassarar ba su yi miliyan 2 ba.
To amma adadin mutane nawa zazzaɓin cizon sauro ya kashe a Nijar?
2021 mun samu adadin kusan mutum 5,000 da sun rasa rayuwarsu. Da an kasa waɗannan magunguna da kayan aiki da an kasa 2022, adadin bai kai mutum 2,000 da sun rasa rayuwarsu ba. Lalle ko mutum guda rasa rayuwar shi, wannan abu ne mai ɓata ma gwamnati da rai, amma an samu ci gaba.
Tun wancan lokaci zuwa yanzu, cututtuka nawa aka kawar da su a faɗin ƙasar Nijar?
In ka diba kamar maladi wanda ake cewa an yi eradication su, ba a yi wata 2 ba game da ƙungiyar duniya ta kiwon lafiya mun zo mun zanna mun rattaba hannu, abin da ake ce ma onchocerciasis, sun tabbatar da an ƙare ita nan ƙasar. Abubuwa dai daban-daban waɗanda sun ka ba da dama kyautata tahiya da kiwon lahiya wannan ƙasar. Lalle waɗannan matakai duk alƙawalla cikin waɗanda shekarun 2 an cika su. Yanzu haka radda an ka zo an ka ce mai akwai ƙwararrun ƙwararri, abin da ake ce ma specialist, wajen 80 da sun ka ƙare suna nan, ya ba da umarni a ɗauke su.
Kamar ƙwararru likitoci guda nawa ne aka ɗauka aiki?
Akwai ƙwararri na abin da ake ce ma na ƙananan likitoci ko na paramedico Wajen 307 da an ka ce akwai su don a samu a ta aiki wajen tiyata da kingin su, an ka ce wajen 307, ya ba da umarni ya ce su ma a ɗauke su. Yanzu haka wannan jarabawa tana nan an tsara ta, za a yinta. Abubuwa wanda an ka yi, alhamdulillah, kuma ka in ce maka ana cikin yi.
Wani hamzari ba gudu ba, ina magana alƙalolin da aka yi na musamman na gine-ginen asibitoci a yankunan karkara?
Su wannan alƙawalla da kai zance da a cikin